A'a, sai dai jawo hankali zuwa a gane Allah, a kaɗaita shi, a bauta mai, a watsar da duk wani tarkacen da ba Allah ba. Yace wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Allah fa shine ya halice ku, kuma shi sannan shine yake ɗauke rayuwanku in lokacin ɗauke ranku yayi. Ɗauke rai yana yi muku shi kala biyu, kamar yadda ya faɗi a wata sura. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin tamma liqaumin yatafakkarun, kamar yadda ya faɗi. Allah shine yake ɗaukar rayuka lokacin da mutuwarsu ta zo, wanda kuma lokacin mutuwar bai zo ba, Allah yakan ɗauke rai a lokacin bacci. Ya kaga da bacci da mutuwa ɗan bambancin su kaɗan ne. Yawwa, bambanci tunda ba a zara ran ba, akwai sauran alaƙa, akwai network tsakanin ruhi da jiki, akwai sauran network, zaka ji numfashi na kaiwa, akwai numfashi, shine sauran network ɗin da ya rage tsakanin jiki da rai, ba mutuwa ba ce kenan. Da mutum ya yi lamo yana ta bacci, da an taba an ji yana numfashi, a ce a bacci yake, bacci yake ko? Amma da za a shawa a ji kai baya numfashi, to yaya? Ya ce kai a to a duba yaya, ku taba nan, ku taba nan, da an ji shiru ba motsi, ai kuma sai a neman likita ko a tabbatar me ya faru ne. Ƙarshe ya kaji an ce ai an zara ran. To lokacin da za ka yi bacci Allah ke ɗauke ran, kamar ka mutu ne. To idan yayi wannan, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda ya riga ya hukunta mata mutuwa, to sai ya ɗauke ran, sai numfashin ya cire, sai network din ya yanke. Wa yursil ukhra ila ajalin musamma, ya saki ko ya sako wata kuma wanda lokacin mutuwar ta bai ba, sai wani lokaci da ba sai a sako mata network ɗinta, yana kaiwa yana komowa, da ka taɓa mutum sai ya dawo. To shine to wallahu khalaqakum, Allah shi ya halice ku, summa yatawaffa, kuma shi ke ɗauke ranku in lokaci yayi. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umr, daga cikin ku akwai wanda ba za a ɗauke ran shi ba sai an mai da shi ila arzalil umri, zuwa ga mafi kaskancin shekaru ko kuma mafi kaskancin rayuwa, wanda ya tsawon rai da yawa sai ya koma arzalil umur. Me arzalil umur? Lokacin da kana ƙaramin yaro, sai an ma kaza, sai an ma kaza, sai an ma kaza, baka iya ma kanka komai sai in na taimaka ko sai an maka. To in mutum dan adam har kai ƙarfi ka zama kana iya yin komai yanzu, sai dai kai ma wani. To in Allah ya tsawaita rayuwarka baka tahi da wuri ba, kana nan kana nan, wata ran zaka koma inda ka faro, ka zama koma arzal umur kenan, komai sai an ma. In tsufa yayi yawa kenan. Eh, in tsufa yayi yawa gwargwadon yanayin mutum. Wasu malamai suka ce arzal umur mutum ya kai 75, wasu suka ce a 85, wasu suka ce a 95. To wasu suka ce a duk dai ba wani ƙayyade shekaru arzal umur, kowa da gwargwadon irin yanayin jikin shi da irin yadda Allah ya bashi lahiya da ƙwarin jiki. Wani ai zai shekara 100 ma, amma kar yana yi ma kanshi komai da komai ko? Yayin da wani da ya shekara 80 to ya zama kaya, ko ba haka ba? To kowa gwargwadon yadda wani za a raya shi har ya kai ga bai iya komai sai an mashi, ya zama arzal umur kenan. Likai la ya alama ba da ilmi shay'a, dan ya zama baya iya gane komai, baya da ya san abin amma yanzu baya iya gane komai. Ƴaƴan shi za su zo a ce ga wani na gaishe ka, ce wane daga ina, wane ne wane kuma ɗan shi ne wani cikin shi, da ya san shi ba amma yanzu bai iya ganewa. Matan shi sai ce wace ce, kaga aiki yayi nisa kenan ko arzalul umur kenan, tsufa yayi yawa. To dan wannan ba ya da daɗi, ba dai a zo a mutu, amma wannan irin tsuhon yayi yawa bai da daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da annabi ke neman tsari da su, wa an uradda ila arzalil umur, Allah ina roƙonka kar ka mai da ni kai in kai inda za a mai da ni zuwa ga arzalul umur. Annabi ya roƙi Allah kada a kai shi tsufan da zai zama haka, ya zama sai yadda aka yi da shi ɗin nan tsuha yayi yawa. Kaga ko Allah ya aishi addu'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shekarar shi 63 da sauran kwarin shi Allah ya ɗauki abin shi, da aikin da zai yi ya gama, sai Allah ya ɗauki abin shi. To da an wuce shekarun da zaka iya yin wani abu, ka zama Kenan ka zama komai sai amma kuma ai ka gani, ai sai fatan dai Allah ya sa a cika da imani ko? Yawwa, waɗanda ma kake tare da su ɗin su ma sai dai haƙuri. Ba wanda zai ce da ya hito ya ce yana son ka tahi, amma dai kuma da za ka tahin dai sai dai zai bi ka da addu'a, ko ba haka ba? Amma ba zai iya cewa yana son ka tahin ba, saboda dai ai bai kamata ba ko? Amma dai inda za a tona can ƙarƙashin zuciyar shi da za ka ɗan tahin dai, to kuma shi ma ya fi sakewa. Da haka manzo Allah ya nemi tsari da komawa irin wannan abin nan. Amma Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce ai wanda Allah ya ba ilim sanin Alqur'ani da ilimin addini, ko yayi shekaru da yawa irin wannan, bai komawa irin la kai la ba da ilimin shi'an din, bai rikicewa ya zama bai san komai din ba kamar yadda wasu ke zama. Eh, inji Abdullahi dan Abba ce wanda ya san, wanda Allah ya ba sanin Alqur'ani da ilimin addini baya kaiwa irin wannan level din, ko da shekarun sun kai to ba zai abin gaba. Kenan ko da jikin yayi rauni ya rikice, zaka samu bai rude ya zama bai iya gane komai din ba. To ana ganin irin su da yawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. To mun gani da yawa yanzu mun dubi irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara mai lafiya da ja kwanan shi dai har yau ba gajiya za mu ba. Ai kaga in wani ne, in tsohon jahilci ne na rashin addini ya kai wannan, ai wanda ya matsai ma irin wannan sai dai kunduma ashar, ko ba haka ba? Irin in jahili yake irin wannan tsohon me yake yi da ƴaƴan zama matsayi, kai ka ci kaza kaza ka zai kashe inda za ka yi, ka ci kaza kaza, ba haka ake yi ba. Amma haka yanzu shehu sai abubuwa su tikke ma masu ƙwari, masu ilimin, masu hankali, aje a ce shehu kaza kaza kaza, ya ce aje ai kaza. Garau tunanin da kwakwalwar da hankalin na nan garau, jikin ne ya gaji, to kuma dole ya gaji, mutum da ba yau ake ba, shekara 100 wasa ce. To ayan gode, duk abin da jikin zai yi ya gama, eh ya gama. To Allah ya kara mai lafiya. To da haka duk suna nan da yawa, an ka bincika ba wai shi kadai ba, duk wanda suke yake malami ne, masanin addini, ya rayu da addini, ya wanda ya rayu da kula da addini cikin addini, za ka ga ko ya yi irin wannan tsohon abin da bai taɓarɓarewa irin yadda yake taɓarɓare ma wasu ko. To arzal umur kenan. To Allah ka sa dai mu cika da imani duk lokacin da ɗaukar ran namu ya zo, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minkum man wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzal umuri likai la ya'lama ba'da ilmi shay'a inna Allaha alimun qadir. Lalle ubangiji Allah mai cikakken sani ne da al'amuran bayin shi baki ɗaya, ba abin da bai sani ba, ba abin da ba shi ke gudanar da shi ba. Kadirin kuma mai cikakken iko ne. Allah mun gode maka. Na'am.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
Yajhadun. Allahu akbar. To har yau dai Allah subhanahu wataala yana gaya mana irin ni'imomin da ya mana, kuma da jawo hankalin wanda ba su san Allah ba, ba su gane Allah ba, suna jingina ma Allah abin da bai kamata ba, su gane cewa ba daidai ba ne. Ku duba Allah ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifita wasunku akan wasu a wajen arziki. Da aikin Allah ne. Wani na nan bai san iyakar dukiyar shi ba. Ko bindiga za a sa a ce za a harbe shi, a ce mai kamal nawa ka mallaka a duniya, ba zai iya bayani ba, dan bai san iyaka abun ba. Wani kuma na kuma ba shi ya ba kanshi ba, ba kuma ƙoƙarin shi ba ne, ba kuma Allah ya fi san shi fiye da kowa ba ne. Wani kuma na nan kullum da shi da cikin shi da ƙyar suke su sasantawa, ya buga nan, ya sha rana nan, ya aikin ƙarfi nan, ya buga nan, ya samu dai kada ya kwana da yunwa. Ko shi kaɗai, wani shi kaɗai ɗin ne ma, amma sai ya buge-buge ya rabu lahiya da cikin shi. Wani kuma da matar shi ɗaya, wani da matar shi da ƴan yaya, amma da ƙyar abin da zai ci ma yake nema.
Wani ɗan ɗakin da zai kwanta ne ma bai da shi, in yau aka ce gidan da yake haya ko an ba shi aro ya fita, zai rasa inda zai sa kanshi. Yayin da wani yake da abin da bai san iyakarsu ba, wani na nan ya gina estes gida barkatai ya kulle, ba ta su yake ba. Suna nan da yawa irinsu. Kamar yadda na ga wani ya turo kwanaki yana yi ma BUA wa'azi, wai gidajen shi na Abuja, estate ɗin shi ya fi gida 100 manya-manya, sun fi gida 100, ya fi shekara 10, amma kulle suke ba kowa, ba ta tasu yake ba. Wanda wannan irin wannan gidan ɗaya, in Allah ya taimake ka je ka yi a garinku guda ɗaya, duk ka ishi labari a riƙa cewa ko ya yi wani irin katafaren gida. Da shi ya yi irin su fiye da 100 ya kulle sama da shekara 10 ba kowa, ba ta tasu yake ba. To duk Allah ne ya yi wannan, aikin Allah ne. Faddala ba'dakum ala irin shi, ba shi kaɗai ba, irin shi suna nan da yawa masu estate estate kawai ba wani abu suke da shi, sun gina ne kawai a ce dai naka ne kawai. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi. Wani na neman dan katangar ɗakin shi ta ɗan goce, yana neman yawa zai taimaka ya tada ma katangar kada damuna ta zo ɗakin shi ba sutura. To da aikin Allah ne. To shi abin da Allah subhanahu wataala ke gaya mana a nan, famal ladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa fihi sawa. Waɗanda Allah ya fifita ɗin nan ya ba su dukiya, ai ba zai yiwu su ɗauko bayinsu ko barorinsu su mai da arzikin a wajensu, su kira su su ɗebo arzikin nan su ce mu ku zo, da ni da kai duk ɗaya ne a cikin wannan dukiya, abin da zan yi kai ma za ka iya yi, da ni da kai duk ɗaya ne. Ya mai da bawan shi ko baran shi, ya mai da dukiya hannun shi su zama da shi da baran shi ko bawan shi duk ɗaya ne a cikin dukiyar shi. Zai yiwu? Fahim fihi sawa, su zama duk daidai da shi da bawan shi a cikin dukiyar shi, ba bambanci, ya saka ma bawan shi abin da zai yi shi ma haka zai yi, duk ɗaya ne. Akwai wanda zai iya yin haka? Ko? Ai ba wanda zai iya ko? Wani ko ɗan shi ai ba zai iya ma haka ba, ce dukiya ta ce, amma ka zo kai ɗana ne shikenan, ka zo da ni da kai ba bambanci, duk kayana naka ne kawai, duk abin da za ka yi ka yi, yadda zan yi kai ma ka yi, hakan zai yi? To balle bawa ko bara. To me Allah yake nufin ya nuna mana a nan? Allah subhanahu wataala komai nashi, shi ya halicci mutanen, ya sama, ya ƙasa, yake ruwa, ya ba da rana, ya ba da wata, yake fitar da tsirrai, yake ba da abinci, yake ba da iska, yake ba da komai, yake ba da komai ka gani, ba mai shi sai Allah. To amma wai sai a ɗauko wani gunki sai a ce wai shi ma Allah ne, wai da shi da Allah duk ɗaya ne. An yi adalci? Kai ko ba gunki ba, ko da mai wani mutum ne ka ɗauko ka ce shi ma da shi da Allah duk ɗaya ne, ka yi daidai? Me to sai me ya nashi shi? Kai a cikin dukiyarka taka ce, amma baka yadda ka ɗauko bawanka ku zama daidai kuna tarayya a cikin dukiyarka ba. Baka yadda ka ɗauko baranka ya zama da kai da shi duk ɗaya ne cikin dukiyarka ba. Amma shi Allah duk kayan nan nashi ne, kuma sai ka ɗauko wani abu, ko mutum ko aljani ko gunkin dutse ko na ice ko ma me, sai ka ce wai shi ma Allah ne, yadda ake bauta ma Allah shi ma a bauta mai. Wannan yayi daidai? Wannan ba hujja ce ta hankali, duk hujjoji na tauhidi su aqaliyat ne, abu ne da zaka auna da hankalinka kaga saka, wanda duk ya kauce ma tauhidin Allah ya kaga sakarci ne kawai. Allah shike da komai, amma ya ka ɗauko wani abun banza ka ce shi ma Allah ne. Wato ma'ana abu yadda za a yi ma Allah shi ma a yi mai. Zai yiwu? Kai fa baka yadda a cikin dukiyarka ka ɗauko bawanka ko baranka ku zama ɗaya ba, amma kuma ka ɗauko wani abun banza ka saka cikin halitta Allah ka ce shi ma duk ɗaya ne da Allah. Ai kaga zaluncin ba kankani ba ne, inna shirka la zulmun azim. To abin da Allah subhanahu wataala yake so a gane kenan, ma'ana wannan bai kamata a yi ma Allah shirka ba, tunda shi kadai ke da komai, to a bar shi komai nashi ne, a bauta mai shi kadai, a kadai tashi, ka a liƙa shi da kowa. Kowa bawan shi ne, mulkan wa abida. Kowa mulkin Allah ne, bawan Allah ne, bai da komai cikin kayan Allah. To shine abin da Allah yake so.
Kamar ladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanu, waɗanda aka fifita ɗin nan ba za su iya maida nasu arzikin akan bayinsu da suka mallaka ba, fa fihi sawa, zama daidai su da bayinsu a cikin dukiyarsu, ai ba zai yiwu ba. Afa bi ni'matillahi yajhadun, haba yanzu kafirai da ni'imar Allah da ya musu suke yin musu, kuma Allah ya musu ni'ima kuma su ce ba haka ba, wani ma na da ita, ina take ta wani, ai ba ta ko. Mu je malam.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala har yanzu yana jawo hankalin bayin shi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Ku duba fa, Allah ya sanya muku mata min anfusikum, daga kawunanku, daga jikinku Allah ya fidda muku mata. Wannan an koma asali, daga jikin Adamu aka ɗebi Hawwa'u aka yi mai mata. Adamu shi aka fara haihuwa, a halitta kai, shi aka fara halitta. Sannan yana bacci kawai, yana kwance bai sani ba, Allah ya ɗebi ƙashin haƙarƙarin shi na hagu aka halitta mai mata Hawwa'u, aka aje ta kusa da shi. Yana farkawa ya ganta. Mala'iku suka ce, wannan fa Adamu, wannan wace ce? Yace wannan Hawwa'u ce. Dan shi Allah ya sanar da shi sunayen komai, mala'iku ba su sani ba. Aka ce ba ce wannan? Ce imra'atun ce, imra'atun tukuna, ce imra'atun ce, mace ce. Ya sunan wannan? To Adamu wace ce sunanta? Imra'atun, mace. Saboda me? Li'annaha khuliqat min al-mar'i. Saboda ai al-mar'u mutum ko, to ita khuliqatil mar'atu min al-mar'i, an halicci mace daga mutum. Saboda haka tunda mar'u ne, daga jikin mar'u ta fito, ita sunanta mar'atu. To shine Adamu Allah ya ce to matarka ce, amma ya ka kawo sadaki. Ya Ubangiji, me ya sadaki? Ka ce a'a, masoyin nan nawa dai da ka gani a maƙyangyama al'arshi, lokacin da wani abu ya faru ka roƙe ni in yahe maka saboda shi, to kai mai salati, salatin da za ka yi mai shine sadakinka da ita. Eh, shine salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk da wasu na inkarin wannan kissa zan ce ko hadisin, amma haka take. Suna wannan inkarin ne dan kar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine asalin halitta. To ko an ki ko an so, Annabi shine asalin halitta. Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya ci itaciya, Allah ya ce siyo ƙasa, da ya tashi tuba zuwa ga Allah sai ya ce ya Allah, ina roƙonka dan Annabi Muhammadu ka gafarta min zunubaina. Allah ya ce ah Adamu, ya kai ka san Muhammadu? Ai tun ban bayyana shi ba. Adam ya ce to ai ya Ubangiji, tunda nake lokacin da nake cikin aljanna, kowace santa, kowane guri muhimmin guri inda ake sa sayin board ko kamar yadda yanzu in a Najeriya ne, duk wani babban ofis in ka je sai ka ga hoton gwamna da na shugaban ƙasa ko da na sarki ko. Da ce ya Ubangiji, duk inda na je wani muhimmin guri a aljanna sai in ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To na san wannan Muhammadur din na Rasulullah ba ka da kamar shi, shi yasa ba a sa kowa gurin ba sai shi, to dan shi ina roƙonka ka yafe min. Allah ya ce haba Adamu, ai an gama. Ai wannan in ka ce duk zuri'a kama in baka ceton su saboda shi duk zan baka. Ka je an yafe. Eh, ba shi kenan ba. To saboda haka a taƙaice dai an halitto mace daga namiji, shi yasa ta zama mar'atu. To a taƙaice wallahu khalaqa wa ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah ya sanya muku mata daga kawunan ku, kaga asali kenan. Yanzu kuwa yadda namiji ke fitowa haka mace ke fitowa daga tsatsan namiji zuwa mahaifan mace da ta hanyar digon mani. To amma dai asali daga jikinku aka tsaga muku mata aka halitta muku.
A waja'ala lakum min azwajikum banina, kuma Allah ya sanya muku ƴaƴa daga cikin matayen nan naku. Ku yi ta murna, ku yi ta murna, ai mata ta haihu, me ta haihuwa? Ɗa namiji, me ta haihuwa? Ƴa mace, me ta haihuwa? Tagwaye. To baka tunanin waye zuba tagwayen nan ne ya sa aka haife su, ka zo kana ta murna, kana ta kaiwa da komowa, amma haihuwa. In ka kama rungume ɗan nan malam, kaman za ka haɗiye shi ko? To baka tunanin wanda ya baka, batun da ba kai ka ba kanka ba ko? Ba matar ta baka ba, ita ma ba ita ta ba kanta ba. Sai ka tunanin wanda ya baka, dole ka gode mai, ka kaɗaita shi, ka bauta mashi. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan, sannan Allah ya sanya muku kuma hafadatan, jikoki mataimaka. Hafada kamar mataimaka, to sai aka kira su da sunan jikoki. Allah ya sanya muku jikoki saboda jikoki galiban sukan tsaya su hidimta ma kakanninsu wani lokaci fiye ma da yadda ƴaƴayensu suke tsayawa su yi, saboda tsakanin jika da kaka akwai wata fahimtar juna sosai in aka yi sa'a. To Allah ya sanya muku ƴaƴa daga matan naku, wa hafadatan, kuma ya sanya muku jikoki, wa razaqakum min at-tayyibat, Allah ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa na ci da na sha, ga su nan kullun ƙaruwa suke. Abubuwan ci kullun ƙaruwa suke masu daɗi, abubuwan sha kullun ƙaruwa suke masu daɗi. Duk Allah subhanahu wataala shi ke kawo muku su. Ai ko da wani mutum zai tunanin wani abu ya kamata ai kaza, ai kaza, an yi kuma zai amfani. To ai ilhama kenan, yadda Allah ya mai kudan zuma can ilhama take yin abu yana amfanin mutane, haka yanzu da wani mai kimiyya zai tunano ya ce ya kamata ai kaza, kuma a shirya a ga abin ya yiwu, wani technology da za a kirkiro, duk kayan aikin Allah ne. Allah shi ke jeho tunanin ya yi ilhaman shi a zuciyar wanda yake son ya yi aikin, ya buɗe kwakwalwar shi ya zuba mai, shi kuma sai ya zo tunanin ya ta zuwa mai, ya ta zuwa mai, ya ta zuwa mai, sai ya zo ya shirya, nan da nan sai kaga abu ya tafi. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'in, ba wani abu da zaka gani a duniya face taskar shi tana wajen mu. Ka gani? Amma wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba mu saukar da abun sai da gwargwado sananne. Kowane abu mun aje lokacin da za mu kawo shi, kowane abu mun aje lokacin da za mu kawo shi. Idan lokacin kawo shi yayi, ai Allah ba jeho shi zai daga sama ba, a sai ya jefa tunanin a kwakwalwar wani mai kimiyya, sai ya kamata a yi kaza, sai a yi wani technology, sai Allah ya jefa tunanin a kwakwalwar wani mai yin abu, sai ya zo ya yi, ai ta amfana. Daga Allah ne, ba daga kowa ba. Allah duk shi ke mana abun, shi mutum kawai hanya ce ta yin abu. Allah in ya tashi yin abu sai ya jeho abu a kwakwalwar wani, sai ya tunani, sai ya zo ya kamata a yi kaza, sai a yi kuma sai ya dace. To Allah ya halitta muku mata daga kawunan ku, ya halitta muku ƴaƴa da jikoki, ya azurta ku daga abubuwa na daɗaɗan abubuwa na rayuwa. Duk fa Allah ke wannan. Yanzu wanda aka ce shi ma abun bauta ne ba Allah ba, yana yin wannan? Yana iya yi? Ya zama aikin banza kenan shi wancan abun ko? To yanzu afa bil batil yu'minuna ko bi ni'matillahi hum yakfurun. Yanzu in ba bacewar basira ba, yanzu da abun banza wanda bai iya yin komai, bai halicci komai ba, bai ba ku komai ba, yuminu da shine suke yin imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, amma su butulce ma ni'imomin Allah. Waɗannan ni'imomin da Allah ya butulce a ce ba na Allah ba ne, a je a bauta ma wani abun banza, shine abin da ake son a gane. Ka gane wanda ya yi maka wannan abubuwan kuma shine zaka bari ka ce wani zaka bauta mawa. Ai baka da hankali in kai haka ko? Na'am, wai abu duniya. Eh, wannan aya guda ɗaya.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم
Rizqan min as-samawati.
ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Fala tadribu.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi. Kaga duk abin da Allah yake so ya nuna kenan, bauta ma wani Allah aikin banza ne.
Amma kafirai wai abu min dunillahi, sai suna bauta ma wani Allah, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an, wanda bai mallakan musu wani abu a bayan ƙasa ba na arziki. Wannan abin da suke bauta mawa ba Allah ba, bai halicce su ba, bai ba su ruwa ba, bai ba su iska ba, bai ba su ji ba, bai ba su gani ba, bai sa su iya tahiya ba, bai musu komai ba. Ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an. Suna ji su bauta ma wani abun banza wanda ba Allah ba, wanda bai mallaki komai gare su na arziki ba a sama ko a ƙasa. Bai taɓa yi musu komai ba, kuma wala yastadiun, kuma ba su iyawa. Ba su taɓa yi musu komai na arziki ba, kuma ma ba za su iya ba. Yaushe gunki zai iya ma wani abu? Kai ko mutum ne ka riƙe ka ce shi kake bauta mawa, me zai iya yi maka? Shi ma yi mai ake. Dole sai ya nemi abinci ya ci. Da ya cika ciki an jima can sai ka gan shi da gudu ya nufi shadda. Ko? To da kai da shi meye bambanci kenan? To wanda bai iya komai kuma shine zaka ce shi ma zaka bauta mishi ba Allah ba? Aikin banza kenan. Allah ya ce fala tardibu lillahi al-amsal. Kai kafirai, kada ku riƙa biga ma Allah misalai, ku ce wancan ma Allah ne, wancan ma kama da Allah ne. Ƙarya ne. Allah laysa kamithlihi shay'un. Allah ba a misalta shi da komai, shi kadai ne, bai kama da komai ba, bai daidai da komai ba, ba a kamanta shi da komai, shi kadai ne subhanahu wata'ala. Wala tadribu, kada ku ta wani bugun misalai, buga ma Allah misalai daban-daban, wancan ma kaza ne, wancan ma kaza ne, duk ƙarya ne. Allah kadai shine Allah. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wataala shine mai sani, shine masani, ku ko ba ku san komai ba. Saboda tunda ba ku san komai ba, ku bari Allah ya gaya muku, shine ya sani. Ku saurari Allah ya gaya muku, kuma ku yi amfani da abin da ya gaya muku, ku tsaya ku bauta mai shi kadai, shi ya sani, ku ba ku san komai ba. Allah mun gode mu ni'imominka da kai mana. Allah ka ba mu ikon gode maka ta hanyar kaɗaita ka da bauta maka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu dan rage wannan mintunan, akwai wasu tambayoyi da muka aje jiya muka ce sai yau a karanta su ko malam bai ji su. Na'am, na'am. Eh. Na'am, wai mutum ne yake ya saki mata, ya saki matar shi tana idda, kan ta gama idda kuma sai ya rasu. To wai za ta yi mai takaba? In dai saki ɗaya ne ko saki biyu, ba ta gama idda ba kuma sai ya mutu. To yanzu da ita da matar da bai saki ba duk ɗaya ne. Yanzu ita magana iddar da ta fara da ta wargaje, ta yi tadahuli cikin ta ko yanzu ta zama mai takaba. Za ta yi wata 4 da kwana 10 bayan mutuwar mijinta, kamar yadda wadda bai saki ba za ta yi, kuma za ta yi gado in dai saki ɗaya mata ko saki biyu. Yawwa, saboda ai shi saki ɗaya, biyu, in ba a kai uku ba, wata dama ce Allah ya ba da. In kana zaune da matarka wani abu ke gitta ka sake ta saki ɗaya, in dai ka bi ka'idojin shari'a, to sakin nan da kai mata, to abin da aka yanke tsakaninka da ita kwanan aure ko taɓa jikinta da wata mu'amala, amma tana nan zaune a ɗakin ta ko gidan da ka aje ta, cinta da shanta da irin sabulun wankanta da man shafawanta da duk abin da aka saba yi ma mata aure yana nan a kanka. Ba zai sauka a kanka ba sai radda ta gama idda. Radda ta gama idda, to nan kun yi handing over, ta nemi inda za ta zauna, kuma ciyarwa ta sauka daga kanka. Kuma ma abin da Allah ke so, in ta gama iddar ba ku shirya ba, Allah na son kai mata wani abu da ake ce ma mutu'a, gwargwadon ƙarfinka ka samu wasu kuɗi masu ƙwari, ka ce to wance yau abu idda ta ƙare, to alhamdulillah, to ga wannan an ji a ɗan gurgura kafin kuma Allah ya sa a samu wani. Eh, ka samo ka nemo mota a zuba kayanta, ka biya a kai mata inda za a kai mata gwargwadon ikonka. Eh, ai Allah subhanahu wataala ya ce, ka gani, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna Bi ma'ruf. Ko yanzu dan Allah, idan kai ba kuka rabo da mace kai mata haka, in akwai yaya tsakaninku, alaka ta lalace? Alaka na nan kuma mai kyau. Yaya sun san baka wulaƙanta uwarsu ba, ita ma ta san baka wulaƙanta ta ba, iyayenta ma sun san baka wulaƙanta su ba, ko? Kaga alaka na nan mai kyau. Ba ta aka wai in an yi aure da an saki shikenan alaka ta yake an bata shikenan sai sharri da mugun baki ba. Wannan jahilci ne ke kawo haka da shedanci. Yau bayan ta gama inda ka mata alheri gwargwado, ta koma inda za ta koma. Abinda Allah ya ce kenan. Ka gani? To kaga ke abin da Allah ke ne cikin yanzu wannan, in ba ta gama iddar ba kuma, sai kuma kila dama kai fushi sai ka huce, kuma bata gama idda ba. Ko kuma da ita ce ta tada rigima, ta ga ta irin na gaji ɗin nan, ni he ka sake ni, kai kuma kai fushin zuciya ka sake ta. To duk an dan samu dan sati 2, 3, 4, duk kowa dai ya koma cikin hayyacin shi. Yanzu an dawo kuma hankali ya dawo kan saiti. To kaga ko kai zaka neme ta ko ita za ta neme ka, he a shirya. To da an shirya, to ai wancan dama kin ga ke abin da kike min kaza kaza ina shine ban so. To ai kai bar daga yanzu shikenan, kai haƙuri na bari ko kuma a gaskiya ni kai abin da kake min ɗin nan shine ka gani bana son kaza, to ki haƙuri daga yanzu zan gyara. To biya shi shikenan, to na mai da ke. Shikenan fa aure ya koma. Ba a ce he ka sake sadaki ba, ko ba he an sake zuwa gun iyayenta an nemi izini, duk ba wannan. Da zarar dai kun huce kun fuskanci juna, shikenan. Abin da ake so kawai ka sanar da mutane, to da na saki wancan amma yanzu na mai da ita, ba shikenan ba. In kuma da kai fushi, yanzu sai ka ga tana cin kwalliya, ta zauna tana ta ci ta sha ta yi kwalliyar ta kawai, sai kaga kuma kai yanzu wannan matan kuma wani zai je ya aure ta. Kaga sai ka ce kai wance da Allah zo mu sulhunta, ko ba haka ba? Yawa, to shi kaga shari'a ta tsara wannan saboda haka. To a cikin wannan kwanaki in bata gama idda ba, hukuncinta na matarka ce. In ka mutu za ta yi takaba, za ta yi gado kamar yadda wadda baka sake ba za ta yi. Yau, amma in ta riga ta gama idda, to wannan shikenan an yi hand over, kuma ba sauran magana. Yawa, in kuma saki uku ne, to shi ma ba za ta yi idda ba, ba za ta yi takaba ba, kuma ba za ta yi gado ba in saki uku ne. To kaji yadda abin yake. Allah ya samu. To amma idan daga yin saki an yi wajen zuciya, ni kwashe kayanki, kai in dawo in tadda ke. Oh, wannan jahilci ne fa da shedan ke kawo wannan. To in ka sake ta kuma shikenan ita kwashe kayanta ta bar gida, haka Allah ya ce? Ko kuma wance to wance na sake ki, ke zaman ki daki ki, haba ai me zan ci a gidanka? Ko a titi ko a gindin ice ka ɗauko ni, ai ka san inda ka ɗauko ni, ina da makoma, ba zan zauna gidanka ba. Ba haka ake yi ba. Duk shaidan ne da hushin zuciya, ba haka Allah ya ce ayi ba. Yau, amma in an bi shari'a sai kaga an zauna lahiya, ba a samu matsala ba. Amma da an biya ma shaidan da dokin zuciya sai a samu matsala. Allah ya kiyaye mu. Sai wace? Na'am. To na ji jiya ma an fara ta. Mutum ne kamar yanzu yadda ake tarawih, yayi tarawih, yayi shafa'i, yayi wutiri, sai je kwance shi. Da kuma sai Allah ya taimaka can wajen ƙarfe 3 ko 4 sai ya farka, sai ya tashi ya alwala, ya ji kuma yana da damar yayi nafiloli. To wai yana iya ƙara? Yana iya ƙara. Ba dan kayi wuturi ka kwanta kai bacci kuma ka farka kaga kana iya ƙara nasu nafiloli, ya halatta ka ƙara. Amma dai wuturin ne ba a ƙara. Amma kana iya ƙara wasu nafilolin ko guda nawa ne. Amma dai wuturin shi ba a yin biyu a dare ɗaya. Wancan da kai ya isa. Sai dai kai nafiloli kawai, kai ba biyu kai sallama, biyu kai sallama, iya inda kake son kai, ba ƙarin, ba a ƙara yin wutu. Yawwa. Na'am. To irin shaƙe da ake jiya mun yi maganar kayan maye ko? To shaƙe, duk wani abu da za a shaƙa shi ma inda zai sa ka fita hayyacinka to haramun ne. Ai annabi ya gama mana magana cewa kullu muskirin haram, ko kuma kullu muskirin fa huwa khamr, ko kuma wa kullu ma khamara al-aqala fa huwa khamr. Duk abin da zai in ka sha, ka san in ka sha, in ka san in ka shaka shi, ka shaka shi, an jima zaka fita hayyacinka, to wannan haramun ne. In ko zaka shaka ne kawai ma maganin Mura da sauransu da sauransu. To wannan ba zai zama in bai sa maye baka fita hayyacinka, wannan ba komai. Amma in dai zai sa maye to haramun ne. Shine ma'auni kawai. Eh. Yawwa, rannan mun yi magana darajojin mala'iku ba sa saba ma Allah kamar yadda Alkur'ani ke ta gaya mana. Shine wata ta ce to wai ina maganan wani mala'ika Haruta da Maruta da ake kawo kissar su, su kuma ya abun yake ne? Ina ce wannan kissa ta Haruta da Maruta ƙarya ce, ba ta kawai. Akwai ta, tana nan rubuta a tafsirai, amma gaskiya ba ta, ba ingantatta ba ce. Eh. A tana nan Haruta marcewa wai wasu mala'iku ne guda biyu suka yi, wata mata ta zo, ni na manta bakin da kissa take, wata mata ta zo suka neme ta lalata ko Allah ya mai da ɗaya gabas ɗaya yamma ina ne. Tana nan dai akwai ta a tafsirai amma ba ingantatta ba ce. Yawa, akwai kisoshi da yawa suna nan cikin tafsirai a rubuce suke, amma in an gama kawo su ma za ka ga an rubuta cewa wannan kissa ba ingantatta ba ce, ko kuma wannan Isra'iliya ce. Yawa, saboda haka wannan kissa wani Haruta da Maruta wasu mala'iku sun yi saban Allah an musu kaza, wannan ba ingantatta ba ce. Abinda Allah ya gaya mana su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine gaskiya, amma wai magana wani mala'ika ya saba ma Allah an mai kaza, wannan ba dai ba gaskiya ba ne. Yawa, Allah ya taimake mu. Amin amin. To alhamdulillah. To da wata? Na'am.
Mutumin da ya samu matsala da matar shi.
Na'am.
Kuma ta bai dole sai ya ba ta takarda, ya ba ta takarda.
Eh.
Sai ya ɗauko takarda ya rubuta.
Eh.
Ya rubuta sai ba ta yi.
Eh, ta saki?
Eh, a da ya je gida.
Wanda ya rubuta.
Eh.
Ya rubuta suka je gidan suka buɗe, ce wannan mata ta ce ina son ta ban su ta matsa da suke ta ko za su yi ta.
Eh.
Ita kuma ba a rayuwa kuma wata kai ne yayi. Suna zuwa suka karanta sun gaba su.
Eh.
Ya magana ta?
Ba saki ba ne. Wannan ya iya, kaga wannan ya iya dabara. Kamar wanda na ce jiya ai na ce in kana son matarka ba ku son ku rabu, kaga ba ka iya rabuwa da ita, ko ta ci kwalarka ta ce in ka haihu cikin uwarka da ubanka ka sake ni, sai ka ce ai ko na haihu cikin uwata da ubana, da ban haihu cikin uwata da ubana ba kya ganin haƙƙi aure ni? Saki kuma ba a yi, kuma haihuwa na haihu. Ka yi laihi? To ba shi ba. Kila ita ma sai ka bata dariya. To wannan kuma wai ta matsa ne he ya sake ta, sai ya sake ta. Ba ni takarda, ka san mata sun ɗauka he an ba da takarda aka yi saki, ba su ɗauka in aka ce na sake ki ma in ba a ba da takarda ba gani suke kaman ba a yi saki ba. Ka he ka ban takarda, he ya ce to takarda ki so, he ɗauko ya rubuta wannan mata ta ce ban sakin ta har abada. Ga takarda sai ya bata. Ita kuma ko cikin fushin zuciya ne ko bata iya karatu ba ne ta tayi fu ta kwasa ta je ta kai ma yayanta, wai wane ya sake ni ya bani takarda, ina takarda gata. Sai suka zo suka ga wannan mata ta ce ba zan sake ta ba har abada. Shine wai yake tambaya to yaya wannan zai ce wannan bata saku ba, ai bai sake ta ba, yayi mata dabara don ya samu lahiya. Ta matsa mai to ya bi hanyar da za ta ƙyale shi ya shakata. Kaga ita ma kanta ce ma kanta dariya, ko can gaban iyayen ma a ja mata kunne ai. Hala matsa mai kike sai ya baki takarda, ko to ga abin da ya rubuta. Bai sake ki ba, sai ki koma. Allah ya ba da muwafaka. To akwai gidauniya ta tallafa ma marayu da bayan Allah da muka buɗe tun daga shekaran jiya. An yi shekaran jiya, an yi jiya. Akwai waɗanda aka wakilta su ansa.